Baya halatta mutum ya haɗa mata biyu a wuri ɗaya sai da izininsu. Ita uwar gida ta yarda a kawo amarya a gidan, amarya ma ta yarda a kawo ta zauna da uwar gida a gidan. Idan a gidanka ana zaman lafiya, idan a gidanka ana zaman lafiya irin nawa, sai ka haɗa su ko nawa ne sai su zauna tare. Amma idan gidanka zaman doya da manja ake yi, sai wannan ta ce ba za ta zauna da wannan ba, aiki ya same ka, sai dai ka raba su. Kuma wala ya hillu ne fa, bai halatta ba ne. Yana ɗaya daga cikin adalcin da Allah ya ce fa in khiftum Allah ta'dilu. Idan ka san ba za ka iya haka ba, to matarka ɗaya ce. Abin da zai iya sa ya halatta gare ka shine ya zama ɗakin kwana kowa da nata, ban ɗaki kowa da nata, ɗakin girki kowa da nata, ɗakin wajen wanki da wanke-wanke kowa da nata. Wannan kana iya haɗawa ko da gida ɗaya ne, inda za ka raba ba za su rinka haɗuwa ba. In ta ce ba zan haɗu da ita ba, ba za ka ce dole sai kin haɗu da ita ba. Allah bai baka wannan damar ba. Allah ya baka dama dole ta bi ka, amma Allah bai baka daman dole ta bi kishiyarta ba. Kuna fahimta da kyau? Allah bai ce ku haɗu da kishiyarta ku auro ta ba. Allah ya ce kai ne ka auro ta, kuma da Allah ya zo sai Allah ya damƙa maka igiyar auren, ka zama kai ne allazi biyadihi uqdatun nikah. Idan ka ce dole sai ta zauna da wance kuma dole ta mata biyayya, to yanzu ya zama maza biyu ko miji ɗaya da rabi kenan. Allah kuma bai ce wannan ba. Amma idan ta yarda, saboda ta yarda da adalcinka, kamar mu yanzu a al'adar mu galibi mata suna yarda da wannan, sai su zauna tare. Na tashi a gidan mahaifina na samu mata huɗu ne, kuma ka ɗakunan su yake a jere, kuma baka wani lokaci baka gane bambancin yau girkin wace ce, yau girkin wace ce. Idan a gidanka irin wannan haka ake zama na lafiya, sai ka haɗa su. Amma ran da aka tashi gidanka ba za ka yadda a yi yaƙin Badar ba, balle na uku inda aka yi kisa. Na fata ana fahimta. Duk wanda yake so a haɗa mata a gidansa, to tun farko ya yi musu tsarin da za su yarda da juna su zauna da juna. Amma inda ƙarfa ƙarfa ne, to ba a wannan. Ina fata an fahimci wannan. Akwai haƙƙinku, akwai haƙƙin matanku.